Taron gangamin yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma cin zarafi na shiya arewa maso yamma ya gudana ne a Kaduna, inda masu ruwa da tsaki suka haɗu domin ganin yadda za a wayar da kan jama'a kan illar shan miyagun ƙwayoyi. Jihar Kaduna na cikin jihohi bakwai da ke shiya arewa maso yamma da ke sahun gaba wajen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kamar yadda Alhaji Hamisu Abubakar Meyere, shugaban hukumar wayar da kan al'umma reshen arewa maso yamma, ya bayyana.
Kashi 40 cikin 100 na 'yan wannan North West Zone, wato arewa maso yammacin wannan jihohi na Najeriya, suna mu'amala da wannan ƙwaya ko guda ɗaya ko guda biyu. Kuma kashi 28 na 'yan jihar Kaduna an same su da ta'ammali da waɗannan haramtattun ƙwayoyi a wannan jiha tamu. Kuma an yi ƙiyasi, duk inda ka ga mutum bakwai, mutum ɗaya daga cikin mutum bakwai na wannan jihohi yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Sai dai ganin yadda matsalar ke ci gaba da faɗaɗa, shugaban hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta NDLEA, Janar Buba Marwa mai ritaya, ya ce akwai buƙatar a haɗa hannu waje guda domin kawar da wannan matsala.
Ana neman wato kowa ya sa hannu. Kowa, wannan maganar shaye-shaye ba tamu ba ne a NDLEA kaɗai. Duk kowa sai ya sa hannu da iyaye. Shi ne ainihin dalilin wannan. Ba inda za ka shiga ba za ka sami shaye-shaye ba yana faruwa. Amma bisa ga taimakon Allah, mu a NDLEA mun samu muna kakkama masu sayar da wannan ƙwayoyin da su wiwi da sauransu, so ya ragu.
Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya na cikin hukumomin gwamnatin ƙasar da suka shirya taron, kuma shugaban majalisar Dr. Abbas Tajuddin ya ce dole ne a ɗauki mataki.
Mun fahimta wannan matsala yana nema ya zama gobaran dare, inda yake kusan duk inda ka tafi, kusan duk wani gida za ka samu wasu daga ciki wanda wannan abu ya shafa. Mun kuma yi tambihi, mun yi imani akan cewan in ba mu tashi tsaye mun haɗa hannu da mu da gwamnonin jihohi da gwamnatin tarayya da mu majalisa ba wajen yaƙi da wannan annoba, to wata rana Najeriya za ta iya tashi ba mu da ƙasa ga baki ɗaya.
Dr. Nastura Ashir Sharif shine shugaban majalisar amintattu na gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya.
Dole mutane su haɗu a unguwannin su kafa ƙungiyoyi da kwamitoci na sa ido a kan masu safarar wannan ƙwayoyi a gurarensu da kuma masu masana'anta su a gurarensu. In an haka aka haɗa kai da ita wannan hukuma, shine za a yi nasara. Mutane su tashi tsaye su sa ido akan 'ya'yansu, musamman yara lokacin da suka fara secondary school. Mutane su haɗa kansu su yaƙi wannan abun, domin ya shiga gidan kowa wannan abun. Ba gidan malami, ba gidan basarake, ba gidan kowa, ya shiga cikin al'amarin.
Da dama daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabai a taron sun bayyana yadda shaye-shaye ke taɓa lafiyar kwakwalwar waɗanda ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.